Wannan lokaci.
Barka malami, muna lafiya.
Lafiya lau wallahi, ya aiki?
Muna magana da wani malami ne?
Kwarai da gaske, kuna magana da M Kabir Falali.
Aiwa, a dan wace jam'iyya?
Ɗaya daga cikin mabiyan jam'iyyar tarayya kenan.
Wato PNDS tarayya.
Ke kuma sarkin yaƙi na Bazoum ba.
Eh, maka yaƙin?
Sarkin yaƙi na Bazoum.
Aiwa, muna godiya to. To muna muhawara ne akan menene kuka ma Niger kuma menene za ku mata a nan gaba in kun samu kun hau.
Masha Allah, masha Allah. Naji dan jarida, naji daɗin wannan tambaya da kai mun sosai. Ba don komai ba, mu mutanen tarayya mu muke da abin da za mu faɗa a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kuma mu muke da
Amma ai kun yi an gani.
Eh, sosai mako mun yi an gani. Ai shine idan har za ku bani lokaci, duk da cewa ba lallai lokacin da za ku bani ya iya isar da ni in zayyano muku dukkanin ayyukan da muka yi ba. To amma idan kun so zan iya zano muku.
An baka lokaci. Alo?
Kana magana da Ismail Abubakar.
Ismail Muhammad.
Ismail Abubakar.
Ismail Abubakar.
Eh.
Yaya kake, a inda kake da dama dai ko?
A lafiya lau, ya wurinka?
Wallahi alhamdulillah. Kana magana da mai kujerar tsakar gida.
Eh, kujerar tsakar gida ko?
Eh.
Ina jin ka.
Aiwa, akan game da al'amarin zaɓe namu na siyasar Nijar, za mu muhawara akan abin da ya shafi al'amarinmu na zaɓenmu namu na Nijar. Akan kamar ku jam'iyyar ku, kamar in ta zo menene za ku iya ma talakawa namu na Nijar?
Jam'iyya ta mu ta RDR canji.
Aha.
Idan Allah ya sa Allah ya ba mu nasara mun samu wannan iko.
Aha.
Wato za mu hidda Nijar a cikin halin da take ciki yanzu.
Aha.
Na farko in ka duba yanzu babu tsaro Nijar.
Aha.
Ana ta kashe mutane kamar ana kashin awaki, kuma a ce gwamnati ta kasa ɗaukan mataki.
To amma
muna son idan Allah ya ba mu nasara.
Amma kun taɓa yin mulki a can baya, menene kuka yi a can baya?
Idan ka lura lokacin da muka yi mulki a baya, wato ba a ba mu lokaci ba ne mu gabatar da abubuwa da muka tsara. Kuma a lokacin nan Nijar ba ta da arzikin da ya kamata a ce an yi wasu abubuwa kamar yanzu. Wato muna shirin mu yi namu abin da muka yi kudarta mara mu, sai ba a ba mu wannan lokaci ba.
A haka ne, amma ai dai kun yi ba a ga kun taka wata rawa ta a zo a gani ba.
Amma in ka lura Eh, kuma kaga a lokacin da muka yi mulki an samu kwanciyar hankali a Nijar.
A to ai abin da zan faɗa maka, a can lokacin na akwai kwanciyar hankali, babu irin wannan tashi tashin hankula a wannan lokaci. Amma
Duk da haka nan wannan a lokacin nan in ka lura sauran ƙasashe duka suna da irin wannan tashin hankali, sai dai bai yi wa ba ne kamar yanzu.
To a yanzu a
Amma a ƙasar mu ta Nijar babu wannan mu lokacin da muka yi riko.
To yanzu a ƙadarta yanzu, ya ne za ku iya ku fuskanci wannan 'yan takarkari guda biyu masu ƙarfi wanda su ne ake gani kamar duk wanda suka mara ma baya kamar za su iya cin mulkin Nijar? Yanzu ku menene, wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta yanzu?
To abin da dai nake kira, tunda dai su ra'ayinsu an riga an sayi su da kuɗi, amma ai ba talaka aka sayi ba.
Amma su ne manya, in suka ce matalakawa su bi za su iya bin su.
A'a, ina kana shugabana, idan na ga ba za ka ma adalci ba lalle ba ne in bi ka, tunda ba dole.
To yanzu mu bar wannan mu koma bisa wanka kote. Yanzu ku idan kuka zo menene za ku iya matalakawa? Menene wani irin tsari ne kuka zo da shi wanda za ku matalakawa su gani a ƙasa?
Idan dai Allah ya bamu wannan shugabanci, na farko dai za mu bunƙasa arzikin wanda ake na noman rani haka.
Aha. Aha. Yanzu ka gane, bari a ba ɗan tarayya shi ma lokaci, bari a ba ɗan tarayya lokaci shi ma ya yi ma mu ji su menene suka yi, menene suka yi, menene kuma za su iya yi a nan gaba su in sun zo.
Eh, To shi kenan ba shi ina saurare.
Eh, kar ka yi nisa, yanzu za mu dawo kanka.
Okay. Insha Allah ina saurare.
Okay. Okay.
Salamu alaikum.
Alo,
Alo, salamu alaikum.
wato magayakin tarayya,
Wannan gaskiya ne, sarkin yaƙi na Bazoum.
sarkin yaƙi na Bazoum. Yauwa, muna magana akan menene muka ce za ku iya ma Niger in kun hayo, kuma menene kuka mata. Wato talakawa suna sauraron ku, menene za ku iya ce musu?
To alhamdulillah, ga dukkanin wani ɗan Nijar, ga wanda kuma yake bibiyar siyasar Nijar, ya san da cewa a jiya mun kaddamar da babban taro a babban birnin Yamai, wanda a wannan taro kuma ɗan takarar mu na jam'iyyar mu, wato Alhaji Muhammad Bazoum, ya yi alƙawarurruka da dama ga 'yan ƙasa 'yan Nijar. Kaɗan daga cikin alƙawarurrukan da iwa 'yan ƙasa shine, a wannan taro shugaba ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Alhaji Muhammad Bazoum, ya tabbatar da cewa muddin ya zama shugaban ƙasa a wannan zaɓe da za a yi na ranar 21 ga wannan wata da muke ci, ya tabbatar da cewa babban matsalar da ta fi addaban Nijar, kowa ya sani a yanzu, ita ce matsalar tsaro. To wani ɗan takara namu ya yi alkawarin cewa muddin talakawan Nijar suka zaɓe shi kuma suka ba shi dama a matsayin ya jagoranci wannan ƙasa tamu ta Nijar, ya tabbatar da cewa zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a cikin wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Sannan kuma ya sake tabbatarwa da
Ah, magayakin tarayya, muna magana ne akan menene za ku iya mana talakawan Nijar, kuma menene kuka musu a baya. Muna magana ne akai.
To ai shine nake so na sanar da ku da kuma dukkanin wani wanda yake sauraron mu irin alƙawarkan da ɗan takarar shugaban ƙasa yi wa talakawan Nijar, shine na cewa za mu ba wa Nijar tsaro yadda ya kamata. Sannan duk da cewa mun sani cewa ba iya Nijar ke fama da matsalolin tsaro ba a wannan lokaci da muke ciki, to amma dai ƙasar mu muke kallo kuma akan ta muke magana. Mun tabbatar da wani ɗan takara namu ya tabbatar da cewa za a kare, zai ba wa ƙasar Nijar tsaro, sannan za a fifita harkar ilimi a cikin wannan ƙasa, sannan za a shimfiɗa titina, manya-manyan titina wanda suka taso daga jihohi zuwa jihohi da kuma cikin gari sosai. Sannan kuma magana aiki da kake, wanda aiki muka yi wa ƙasa, aiki da muka yi wa ƙasa, a tunanina dukkanin wani wanda yake ɗan Nijar ne baya buƙatar ƙarin bayani, ba don ko abu ne wanda yake a zahiri wanda ko maka.
To amma magayakin Bazoum, amma talakawa suna kuka, suna kiran babu aiki Nijar, babu kamar ba a musu wani abin a zo a gani ba, kullum su ne ƙasa ga su ne ƙasa wagga. Kamar cikin kashi 100 talakawan Nijar, kashi 70 ko zance duk ba su bayan ku. To ku yanzu kuna ga za ku iya kama mulki wanga?
A wannan magana da kake ai kawai kana faɗa ne, ba don komai ba. A tarihin Nijar ba taɓa yin wani shugaban ƙasa da yake da ɗimbin masoya kamar shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusuf ba. A tarihi, tun da aka ba wa Nijar 'yancin kanta sama da shekara 60 da wani abu, babu wani shugaban ƙasa da ya taɓa samun farin jini a gurin talakawa kamar shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusuf. Saboda haka maganar ka ce wai talakawa ba sa tare da mu, wannan abu ne wanda ma iya cewa kamar ɗan adawa.
A magayakin Bazoum, saboda a shekaran jiya kamar MNSD ta yi alliance da tarayya, kamar mun ga talakawa gaba ɗaya duk ba sa so. To kai yanzu kana da tabbacin cewa duk za su iya mara mashi baya?
To ai mu talakawan Nijar mu suke so, ba don komai ba, mu ne muka nuna musu cewa mu su muke so kuma dan mulki dan mu ce ƙasar da muke mulki.
To idan suna son ku, me yasa kuke amfani da kuɗi?
Ba wai muna amfani da kuɗi ba ne ko wani abu, amma bisa tsarin siyasa ko kuma tsarin dimokuraɗiyya na kowace ƙasa, ba za a ce gwamnati ko wani abu ba za ta fito da kuɗi domin neman yaƙin zaɓe ko wani abun nan ba. Amma ba wai muna raba kuɗi Ne domin mu sayi al'umma ko kuma mu ba wa al'umma kuɗi domin su zo su zaɓe mu ba ko wani abu. Mu jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya, mu ne muke da abin da za mu iya yin neman yaƙin zaɓe da shi a cikin ƙasa ba tare da mun ba kowanne ɗan ƙasa ko mai ba.
To amma me yasa kuke amfani har talakawa suna gani kuna amfani da kuɗi da makamai da wani abu? Yanzu ku kuna tabbacin cewa za ku iya tunkarar Mamman Usman, saboda duk talakawan Nijar sun nuna shi suke biya, shi suke so, kowa yana faɗin a canza a canza. Wannan ai ƙalubale ne wannan babba.
Wannan a canza a canza da kake magana, ni gaskiya in ba a bakin ka ma ban taɓa jin ta ba. Ba don kuma ba, talakawan Nijar birni da ƙauye suna magana cewa idan fa shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusuf ya gama, to fa sai magajinsa. Wannan kalmar zaki da kaji ana zaki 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 zaki, to ita ce za ta tabbata kan ɗan takarar shugaban ƙasar, wato Alhaji Muhammad Bazoum. Sannan kuma shi takara da kake, shi ɗan takarar RDR da kake magana, wato Mamman Usman kenan, abu ne wanda ma iya cewa dukkanin wani ɗan Nijar ya san wane ne Mamman Usman, kuma ya san wace ce.
A magayakin Bazoum, kama an ɗibi lokaci ne, kowa an bashi minti sakan fudu ne, ka ci naka kenan, za mu ƙara waiwaiwa a kanka yanzu. Amma in ba nan da sakwanni shi ma ya ba da ra'ayin shi ɗan jam'iyya wannan guda.
To babu damuwa, ina godiya, ina godiya sosai, ina godiya sosai.
Ok. Alo, alo, salamu alaikum. Alo.
Hey, alo.
Alo, salamu alaikum. Muna magana da wa?
Wa alaikum assalam.
Muna magana da Ismail Abubakar, wato Ɗan RDR canji.
Ismail Abubakar. Ismail Abubakar ba. Eh.
Eh, ka ji abokinka abin da ya faɗa duka?
A'a.
Baka ji ba. Ya ce a Nijar su ne suka yi komi, su suka yi titina, su suka yi komai dai a Nijar. Kai menene zaka iya ce a kai?
A titina ko da suka zo ba a yi titina ba.
Amma ya ce su suka yi sababbin titunan da yake babu irinsu.
To ai ka san wani abu.
Aha.
Wannan titina da suke cewa, abin arzikin da suka samu a Nijar.
Aha.
Kuɗin da suka wawara a cikin Nijar bai kamata a ce ya tsaya ga 'yan kwaltattakan da suka an ɗauko ayyuka ga su ma ba a cika alƙawali ba.
To ai amma kuma kun yi mulki, kuma an ga kun yadda kuka yi fataka da kuɗi.
A'a, mu mun yi Fataka da kuɗi.
Kun arzuta kanku. Kun arzuta kanku.
Kana ji? In suka ce maka mun yi fataka da kuɗi, sun dai faɗi magana ta sun zuciya ne, wanda ba a ba su dama dogon lokaci haka ba, kuma a lokacin ma in ka lura babu wasu abubuwa kamar su man fetur ba amfani da su a lokacin.
To ai ko a yanzu ba amfani da man fetur kin Nijar, sun ce ruwa ne.
Kai, wani irin ruwa? Duk shekara ga kusan shekara 8 ko 9 yau ana shan man fetur a Nijar. Akalla.
Shekara nawa?
9 ko 8 haka akalla dai ana shan man fetur a Nijar.
A haka ne tabbas. To amma ai sun ce sun yi aiki, sun yi sauran beni, sun yi etajer, sun yi hanyoyi, sun yi filin jirgi.
Aboki na, kana bani da in ba ma abin nan ba, kai matsayinka na shugaban kasa, kai da adali ka jawo wasu kamfaninnika da wuta ta lantarki ka mu inda dai Allah ya ba mu nasara.
Aha, to ku yanzu ku yanzu ku yanzu 'Yan yanzu 'yan RDR canji, in kun hayo menene za ku iya matalakawa?
Mun ɗaukan talakawa alƙawalin cewa inda adda wani ƙauye. Eh.
Kamar menene za ku iya matalakawa? Alo?
Eh, ina jin ka.
Na ce in kun hayo menene za ku iya matalakawa? Alo, Alai Kabir. Alo?
Alo?
Oui.
Kana ji ba?
Ina jin ku.
Mu inda Allah ya ba mu iko.
Aha.
Inda Allah ya ba mu iko maka hau.
Aha.
Alƙawalin da tarayya ta ɗaukan ma Mutane talaka ba cika ba, mu sai mun cika shi insha Allah.
To ai abin da nake son kwatanta maka, kowa ya yi rawar shi an gani. Kowa ya yi rawar shi an gani, babu wanda ya taka abin arziki.
To bari an tambaye ka wani abu.
Ina jin ka.
Mamman Usman shekara nawa yana mulki?
Shekara 2 da wa'ansu 'yan watanni.
Yawwa, to shi Muhammadu Yusuf shekara nawa yana mulki?
Shekara 10.
To ya za a kamanta su?
To ai amma shi wannan yayi abin a zo a gani a Nijar.
Wa?
Shi Muhammadu Yusuf.
Yayi a zo abun a zo a gani a Nijar, kuma hakan ne kuma ƙasar mu ita ce ta baya ƙarshe a cikin ƙasashen duniya.
To wannan kamawa ne take.
Ai inda yayi abun a zo a gani ba mu za mu faɗa ba, duniya ce za ta faɗa.
To yanzu na ji ba wannan ba, yanzu muna so mu shi ku faɗa mana ku kuma talaka alƙawali menene za ku iya musu?
Mu inda Allah ya ba mu nasara.
Aha.
Ruwa insha Allah, ruwa duk inda adda wani ƙauye za mu sa famfuna da wuta na zamani wanda ake sawa.
Aha.
Za mu sa musu.
Aha.
Kuma hanyoyi wanda tarayya ta ɗauki alƙawali.
Aha.
Wanda tarayya ta ɗauki alƙawalin za ta yi, sai a fara hanya nan a bari a koma ta bari, mu insha Allah in muka zo za mu ida su kuma za mu yi.
Aha.
Kuma za mu kawo sabon canji.
Aha.
A cikin mulkin mu za mu samar da ilimi ya bunƙasa a cikin Nijar.
Aha. Alo?
Allah za mu kore mu 'yan Nijar talauci.
A haka ne.
Alo, ina jin ka.
Eh, to kai yanzu kake gani kamar kuna da ƙarfin da za ku iya tunkarar su?
Eh?
Kuna da ƙarfin da za ku iya tunkarar su? Saboda su suke da kashi 60 cikin 100.
Insha
Kashi 70 ma da ɗigo na abu suke da.
Insha Allah wannan karon, ai idan ka lura wancan ma zakarin da aka yi na farko ba zaɓe ba ne aka yi na tsakani da Allah, sati-sati ne aka yi.
To ai amma majalisar koli ta amince da shi, tare da shi.
Ha, ta dai amince ne, amma ai abin.
To za mu koma ga mayakin wato Bazoum, mu ji shi abin da za ya ce akan magungunan naka. Eh, yanzu muna maida maka.
Ina jin ka. To ba matsala.
Aiwa. Kai. Da biyu suka hau wallahi da tattauna ta fi daɗi. Alo, Alai Kabir. Alai Kabir. La ilaha illallah. Wallahi bari in kira a Apple video an gani. Bari in ko Apple video. Alo, salamu alaikum.